أهلا وسهلا بكم على بساط النور والجمان في رحلة إلى الجنان. كلام الرحمن الأبلغ في كل زمان ومكان.
حمدا لمستحق الحمد وملهمه، ومنشئ الخلق ومعدمه، ومبطل الباطل ومدغمه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أظهر دينه على الدين كله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بأكرم الخلق وأعظمه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وكل من اقتفى أثره إلى يوم موته. أما بعد، 'Yan uwa musulmi, ina muku barka da sake haɗuwa akan wannan shafi domin tunatarwa da inganta hanyoyin gabatar da addu'o'inmu ga Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala. Bayan Allah, wannan shine ragowar darasi na biyu daga darussan da za mu ɗauki a cikin wannan littafi mai suna Janiyu Thimar Sharhu Sahih al-Azkar, wallafar Sheikh Khalid ibn Mahmud al-Juhani. Allah shi karɓa masa wannan hidima ga addini kuma ya rubuta masa a cikin littafin ayyukansa. Bayan Allah, ba da bacin lokaci ba, za mu gabatar da darasinmu na yau, wanda yake sashe na ƙarshen darasinmu na biyu wadda jiya muka karanta. Allah nake roko da ya fahimtar da mu wannan darasin, lalle ne shi mai iko ne a kai. Malam yake cewa: وفي هذا الدرس نتعرف سويا على ما ينهى عنه في الدعاء وموانع استجابة الدعاء. Malam ya ce, wato raguwa abin da ya sauran mana na cikin wannan darasi na biyu shine, wato kai tsaye za mu karanta tare domin mu san abubuwa kamar haka. Na farkon shine ma yunha anhu fi du'a, abin da aka haramta yin su ko cuɗanya su cikin addu'a, wa mawani istijabati du'a, da kuma abubuwan da suke hana amsa addu'a. Sai malam ya buɗe da cewa: وقد نهانا الله ورسوله صلى الله عليه وسلم عن أشياء في الدعاء. Kuma hakika Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama sun hane mu daga yin wasu abubuwa a cikin addu'a. Min hadhihi al-ashiya'i, daga cikin waɗanga abubuwan shine na farko, annahyu ani du'a'i bi ithmin, an hana yin addu'a don sabo, au qati'ati rahimin, ko yanke zumunta. Ai la yajuzu li ahadin an yad'uwa bi ma'siyah, wato baya halasta ga kowane ne da yayi addu'a don sabo. Ka an yaqula, kamar ya ce: ya rabbi a'inni ala shurbil khamr, ya Ubangiji ka taimake ni in sha giya. Malam ya ce wannan kam an hana, domin roƙon Allah ne ya taimaka maka akan ka sha giya, wanda yake shan giya kuma sabon Allah ne, isa an hana irin wannan addu'a. Ya ce au a'inni ala ma'asiyatin, au a'inni ala ma'asiyatin kaza wa kaza. Ya ce ko bawa ya ce, ya Allah ka taimake ni in yi zunubi irin haka da haka, zunubi kaza da kaza, dukkanin irin abin da yake zunubi, kamar ka roki Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake ka akan ka yi wannan zunubi. Malam ya ce hakika an hana wannan. Isa bawa ya kamata ya san da wannan. A duk sanda addu'ar bawa ta kasance a cikinta abu ne na roƙon Allah ya taimaka masa ya aikata abin da ke sabon Allah, Allah ba zai karɓa masa ba. Na biyu, malam ya ce kadhalika la yajuzu lahu an yad'uwa bi qati'ati rahimin, haka nan bai halatta gare shi ba da yayi kira zuwa ga yanke zumunta.
Ka an yaqula mathalan, kamar a misali ya ce, ya rabbi ba'idni baini wa baina, ko ya rabbi ba'id baini wa baina arhami, ya Ubangijina ka nisanta tsakanina da dangina. Kamar mutum ya ce irin wannan addu'a an hana, domin addu'a ne da kake roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake ka akan ka yanke zumuncinka. Au la taj'alni wasilan da rahimi, ko bawa ya ce ya Ubangiji kada ka sanya ni mai sadar da zumuncina ko hulɗa da dangina na jini. Yin irin wannan addu'a, bawa ya nemi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimaka masa akan ya yanke zumuncin shi, an hana, ba a so. In kayi ma Allah ba zai karɓa ba. Yasa wannan yana daga cikin abin da aka hana. Malam ya ce wa dhalika li anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wancan kam saboda annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la yazalu yustajabu lil abdi, ba za a gushe ana karɓa wa bawa addu'arsa ba, malam yad'u bi ithmin, matuƙar bai roki wani abu na sabo ba, aw qati'ati rahimin, ko wani abu na yanke zumunta ba. Wato kaga wannan ya nuna abin da ka roki Allah na sabo cewa ya taimake ka ka aikata, kamar shan giya, caca da zina da sauran shi, ko kuma Allah ya taimake ka kada ka kasance mai sadar da zumuncinka. In kai haka to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai karɓa maka ba. Amma muddin addu'anka ya rabauta daga wannan abibai guda biyu waɗanda muka ambace su, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai iya karɓa maka wannan addu'a ta ɗaya daga cikin hanyoyi ukun da muka ambata a cikin wancan darasinmu da ya gabata. Malam ya ce na uku, wa kadhalika nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an al-i'tida'i fi du'a. Hakanan manzon Allah sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hane mu daga wuce iyakar shari'a a cikin addu'a. Ai la yajuzu li ahadin an ya'tadiya fi du'a, wato bai halasta ga kowane ne ba da ya wuce gona da iri a cikin addu'a. Malam ya ce misalu zalika, misalin haka shine an ya kula, bawa ya ce, Allahumma inni as'aluka aljanna, ya Allah ni ina roƙonka aljanna, wa na'imaha, da ni'imarta, wa bahjataha, da farin cikinta, wa fakihataha, da ‘ya'yan itacenta, wa anharaha, da koramunta ko ka ce koginta, wa kaza wa kaza, da makamantansu. Bawa ya ce da kaza ya Allah, da kaza ya Allah, da kaza ya Allah, da kaza. Yin addu'a irin haka wuce gona da iri ne, an hana. Malam ya ce au an ya ƙola, ko kuma bawa ya ce, a'udhu bika minan nari, ya Ubangiji ina neman sarinka daga wuta, wa salasilaha, da sarkokinta, wa aghlaliha, da kukumanta, wa kaza wa kaza, ya Allah da kaza, ya Allah da kaza, ya Allah da kaza, da makamantansu. Malam ya ce misalin wannan, ko ga wanda ke yin irin wannan addu'a, to lalle yana wuce gona da iri. Malam ya ce wa dhalika li anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, wancan kam saboda annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, sayakunu qaumun ya'taduna fi du'a, za a samu wasu mutane da za su riƙa wuce gona da iri a cikin addu'a. Fa iyyaka an takuna minhum, don haka a hirɗinka ka kasance daga cikinsu. Innaka in u'tita aljanna, ya ce domin idan aka baka aljanna, u'titaha wama fiha min alkhairi, To an baka ita da abin da ke cikinta na alheri. Wa in u'idta minan nari, hakanan idan aka kiyaye ka daga wuta, to ka sani cewa u'idta minha wa ma fiha min sharri, to za a tsare ka daga gare ta da abin da ke cikinta na sharri. Wannan shine. Malam ya ce na hudu shine wa kadhalika nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an du'a'i ala nafsi wal auladi wal mali. Hakanan manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya hane mu da yi wa kai mummunar addu'a da kuma yi wa ‘ya'ya addu'a, wato mummunar addu'a akan ‘ya'ya da kuma yin mummunar addu'a ga dukiya. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce, la tad'u ala anfusikum, kada ku yi ma kanku mummunar addu'a, wala tad'u ala auladikum, hakanan kada ku yi mugun addu'a akan ‘ya'yanku, wala tad'u ala amwalikum, hakanan kada ku yi mummunar addu'a akan dukiyoyinku. Bayan Allah, dalilin haka kuwa shine don kada mai addu'a ya gamu da sa'a guda na amsawa da samun nasara, kuma a amsa wannan mugun ko mugunyar addu'ar da ya yi, sai abin da ya rokan ya tabbata. Addini a kowane lokaci yana umartan mu da kuma ba mu nasihohi akan mu kasance mutanen kirki masu faɗin alheri ko kuma mu yi shiru. Idan mun bude bakunanmu, mu kasance abin da zai fita a bakinmu alheri ne, kamar yadda Allah ya ce fa athabahumullahu bima qalu, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su jaza'i, ya ba su lada akan abin da suka faɗa. Ya kuma sake cewa walu'inu bima qalu, dangane da Yahudawa yace sai aka debe musu albarka, aka tsine musu, aka la'ane su akan abin da suka faɗa. Shi yasa bawa ya kasance abin da zai faɗa ko addu'an da zai yi addu'a ne mai kyau wa kanshi, wa al'umma da iyalan shi da ma dukiyoyin shi baki ɗaya. Mu kasance masu ta'assa, masu kwaikwayo da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya ce la tad'u ala anfusikum, ya ce kada ku yi mummunar addu'a a kanku, wala tad'u ala auladikum, kuma kada ku yi mugun addu'a akan ‘ya'yanku, kamar tsine musu, kamar debe musu albarka da sauransu. Ya ce wala tad'u ala amwalikum, hakanan kada ku yi muguniyar addu'a akan dukiyoyinku. Malam ya ce وقد دلت نصوص الكتاب والسنة على أن الدعاء لا يقبله الله عز وجل في أحوال معينة. Kuma hakika nassoshin Alƙur'ani da sunna sun nuna cewa Allah madaukaki mai rinjaye baya karbar addu'a a wasu yanayi. Malam ya ce min hadhihi al-ahwal, ya ce daga cikin waɗannan yanayi na farko shine addu'a'u bi ithmin, wato addu'ar laifi, aw qati'ati rahimin, ko yanke zumunta, wal isti'jalu, da gaggawa ko nuna gaggawa, wato rashin hakuri, mutum ya so gaggawa, wa tarku du'a'i, yace kuma da ma barin addu'ar gaba ɗaya. Yace kama taqaddama fi hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gabata a cikin hadisin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, inda ya ce la yazalu yustajabu lil abdi, ba za a gushe ana karbawa bawa addu'arsa ba, ma lam yad'u bi ithmin, yace matsawar bai roki wani abu na zunubi ba, au qati'ati rahimin, ko wani abu na yanke zumunta ba, ma lam yasta'jil, yace sa'annan matukar bai nuna gaggawa ba. Qila ya Rasulallah, sai aka ce ya ma'aikin Allah, malisti'jalu, me ake nufi da nuna gaggawa, menene rashin hakuri ya manzon Allah? Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yace yaqulu qad da'awtu wa qad da'awtu, wato ya rika cewa nayi addu'a na roka, Falam ara Allah yastajibu li, ya ce sai dai bana ganin Allah zai amsa mini. Fayastahsiru inda dhalika, ya ce to sai ya nuna gajiyawa a irin wannan yanayi ko wa yad'u du'a, ya ce sai ya bar addu'a, ai yanqati'u 'an du'a, wato ya yanke daga addu'ar. Bayan Allah, shakka babu wannan ga mai yin hakan wato nuna rashin ladabi ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bawa yana gaggawa ne kawai idan manufarsa cikin addu'a ita ce samun abin da ya nema, ba wai kawai ya ɗauki addu'ar a matsayin kamar bauta ba ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada, ya ce addu'a ita ce bauta. So a sanda bawa ya tsinci kansa ko a zuciyarsa shine kawai bukatun shi ke gaban shi, ba wai a'a addu'an ya doki addu'ar kaman bauta ba, ya ce to haka zai cika da shi. Wato idan manufarsa a cikin addu'a ita ce samun abin da ya nema, to idan kuma bai samu abin da yake so ba, za ka ga addu'ar ta yi masa nauyi, sai ya bar addu'a. Yan uwa musulmi, manufar bawa a cikin addu'a dole ne ya roki Allah, kuma da nuna bukatuwarsa ga Allah madaukakin sarki har abada, tare da sallamawa ga Ubangijinsa mabuwayi da kankan da kai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ya ce a hakika waɗannan da suke kangara daga rokona, daga ibadana, wato suke girman kai daga wato bautana, wato addu'a. Yace sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga a wutar jahannama suna kaskantattu. Allah shi kiyaye mu daga kasancewa cikin waɗanga mutane. Hakika ya zo cikin hadisi kamar yadda muka karanta a wancan sati cewa ɗaya daga cikin dalilan da suke sa a amsa wa bawa addu'arsa shine dagewa da sakankancewa. Wannan abubuwa, wato dagewa ko naciya da sakankancewa, suna daga cikin abibai biyu idan in bawa ya tabbatar da su a cikin addu'arsa za a karɓa masa. Shi yasa kada bawa ya yanke ko ya daina yin addu'a cewa wai ai ya roka ba a biya masa addu'a, ba a biya masa bukatunsa ba. Shi yasa ana son mai addu'a ya nuna naciya cikin addu'arsa, sa'annan kada ya nuna cewa wai me yasa har yanzu ba a biya masa bukatunsa ba. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dayanku zai yi addu'a to ya yi addu'a da ƙarfin gwiwa, ya ce kada ya ce ya Allah in ka so ka bani, ya ce saboda babu mai iya tilasta Allah. Shi yasa wannan shine na farko, wato addu'ar bawa ta kuɓuta daga abin da yake na sabon Allah ne ko abin da yake na yanke zumunta. Malam ya ce na biyu, kazalika min mawani istijabati du'a, har ila yau daga cikin abubuwan da suke hana amsa addu'ar bawa shine at-tawassu'u fil muharramati, ya ce bajewa ko faɗaɗawa cikin abin da aka haramta, aklan na abinci ne, wa sharban ko na wani abin sha ne, wartikabal ma'asi, ya ce da aikata sabo kaman shirka, kashe rai, zina da saba wa iyaye da makamantansu, wal muharramati da abubuwan da aka haramta. Malam ya ce wa dhalika li anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, wancan kam domin Annabi sira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Allah tsarkakakke ne, Baya karɓa sai tsarkakakke. Ina waɗanda suke cewa ai kuɗi wala halali wala haramu ya zo, in kuɗin ya zo su za su sanya shi a hanya mai kyau. Don uwa kai kuskure, yar uwa kin kuskure. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sarkakakke ne. Abinda zaki aikata idan ba sarkakakke ba ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba zai karɓa miki ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allaha tayyibun, hakika Allah sarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓa sai sarkakakke. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, ya ce kuma lalle Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Faqala, sai ya ce, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga dadada na halali, wa'malu saliha, kuma ku aikata aiki nagari, inni bima ta'maluna alim, hakika ni masani ne da abin da kuke aikatawa. Wa qala, sa'annan ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga dadadan abin da muka azurta ku. Thumma dhakara ar-rajula yutilu safara, sa'annan ya ambaci mutum da yake tsawaita tafiya. Ash'atha aghbara, mai hargitsitsin gashi. Ash'atha ai sha'ruhu ghairu murattabin, wato gashin kansa duk yayi dakun-daku, ya fita cikin kamannin shi. Aghbara ai alaihi turabun min tuli safari, mai buzu-buzu, wato yayi gizo yayi kura daga tsawon tafiya. Ya muddu yadaihi ila sama, yana daga hannayensa zuwa sama, yana cewa ya Rabb, ya Rabb, yana addu'a yana cewa ya Ubangiji, ya Ubangiji. Wa mat'amuhu haramun, alhali abincinsa haramu ne, wato ainihin cin abincinsa, sana'arsa baki ɗaya cikin haramu ne. Abin da yake ci ya kawo iyalinsa, ya ci da iyalinsa, ya ci da kansa, duk baki ɗaya source of his income, a inda yake sana'a, inda yake samun kuɗaɗen shi ya ci abinci da shi, ya ce wannan gurin, ya ce daga haramu ne. Wa mashrabuhu haramun, ya ce haka nan abin shansa haramu ne. Wa malbasuhu haramun, ya ce haka nan tufafinsa haramu ne. Ya ce wa ghudhiya bil harami, haka nan kuma an ciyar da shi da haram. Fa anna yustajabu lidhalik, to ta yaya za a karɓa wa wancan mutum? Ai kaifa yastajibu Allahu azza wa jalla liman hadhihi sifatu, wato ta yaya Allah maɗaukaki mai rinjaye zai karɓa ma wanda wannan ita ce siffarsa? Shi yasa bayan Allah mu kasance masu kula da abin da muke ci, da abin da muke sha, da abin da muke sanyawa a jika. Abin da wannan hadisi ke nufi shine, wato duk sanda bawa ya kasance sana'arsa haramu ne, kuma daga cikin sana'ar yake ci da kansa da iyalansa, ko ya shayar da su, ko ya tufatar da su, to ya tabbata Allah ba zai karɓa masa addu'a ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa anna yustajabu lidhalika, ya ce to a cikin wannan yanayi ta yaya za a karɓa wa wancan mutum? Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya daidaita al'amuranmu, ya taimake mu akan son zuciyarmu, ya dora mu kan hanya madaidaiciya. Bayan Allah, wannan shine ƙarshen darasi na biyu, sai sabon sati in Allah ya nufe mu da kaiwa, insha Allahu za mu shiga wani sabon darasin. Ina roƙon Allah madaukakin sarki, inda muka yi daidai shi karɓa mana, inda kuma muka yi kuskure ya gafarta mana. A nan nake cewa walhamdulillahi ala tamami fil bad'i wal khitami wad dawami, thumma salatu ma'a salamin sha'i'in ala nabiyyi wa sahbihi wat tabi'i. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح.
رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح.